Abokin matata, na ga sharrin bestie.
Abokin mata.
Daga ina kuke? Wallahi daga gida.
Kai, ba mu yarda da ku ba fa, ku sauka. Ku sauka kan mashin. Ku sauka rana.
Ofisa, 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 muna sauri ne. Ai haka ofisa, ofisa, abin da za a yi ne ga wannan ofisa.
Kai, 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 kaga na kama da ɗan sandan da zaka ba mu a cin hanci ne?
Da kuma ka riƙe wannan ofisa.
Eh? Irin ku kuna bata aikin ɗan sanda ko?
A ofisa, Ba haka yake ne.
Irin ku kuna ko? Su kuna park park, su kuna jo.
Baya, oke ka. Park there.
Kai, ban yarda da ku ba fa. Waye Jafar a cikin ku?
Gashi nan.
Kai ne Jafar ko? Sachi. Sidi sauka. What? Drug abusing? I catch you with drug abuse. Yeah. Give me your answer. Arrest him. Arrest him. Arrest him.
Ɗan saurayi, kuna ta celebrating na Bestie Day tun ƙarfe 7 da 'yan mintuna ka je ka ɗau Alawiya a gidan iyayenta ka tafi da ita, gashi yanzu har ƙarfe 5:30 baka dawo da ita ba.
Wallahi ranka ya daɗe, tun ƙarfe 11:30 muka rabu da ita saboda tana fama da matsanancin ciwon kai, ta hau adaidaita sahu tafi gida.
A wani dalili kai ka je ka ɗauko ta a gidan iyayenta kuma me da ita gidan sai gagare ka? Ina ka kai Alawiya? Ina ka kai ta?
Wallahi yallaɓai, gaskiya ta na faɗa maka.
In matarka ne za ka bar ta? Ba ka da wata hujja. Ka faɗi gun da take kawai a je a ɗauko ta.
Kawar abokina ne yallaɓai.
Eh, me yasa shi abokin naka bai ɗauke ta ya kai ta da kansa ba, sai kai ne ka je ka ɗauko ta, tunda shi ƙawarsa ne?
Yallaɓai, shi ba abin hawa ne a wajensa, to da na kai shi shine sai na dawo na ɗauke ta.
Kai, ka kalle ni mana, baka sa inda kake ba ne?
Ana ma magana tana gaban DPO ne ba.
Ko nan gurin wasa ne? Na yi mamaki ma da ku zo shi sumul kamar ba ku san aikin ku ba.
Sorry, sir.
Wannan ba daidai ba ne.
Oga sir. Alhajin da ya kawo mana case ɗin yarinya Alawiya nan ya zo, shi yake so ya shi.
A zo a cin shi. Amar Yusuf.
Yaro ya kuma kai kaɗai ba yaron abokin naka ne?
Wallahi baba, abokin nawa ne 'yan sanda suka tare mu a hanya, shine suka tafi da shi wallahi.
Kun ji wani dalilin ɗan nawa 'yan sanda su tafi da shi?
Wallahi baba, sun tare mu wai suka ce shine suna zargin sa da ya sace wata yarinya, shine suka tafi da shi.
Ni ina nan a garin na har a ce an kama ɗana. To wasu ma muke musu aikin da na ɗana. A kama shi haka kurum. To ba ɗan sanda ba, ko tukunyan zan ne shi. Tun da ya kuskure ya kama mun ɗana a garin nan. Sai mun zo waye satinsa. Kar ku tada hankalinka, zai dawo. Kar ka tada hankalinka.
To baba.
Na guje ka.
To baba, insha Allah, na gode.
Madalla.
Addu'a.
Madalla. Madalla. Wasa fara jiki ba a san mu ba ne ba ko a garin nan har za a zo a samu yaro na.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka.
Ina barka.
Ya aiki?
Lafiya kalau. Bismillah.
To, bismillah. Barka DPO, ya aiki?
Lafiya kalau. Masha Allah.
DPO, ni ne wanda mahaifin wani yarinyar da muke zargin wani yaro Jafar ya sace ta.
Haka ne, an same ta ne?
Eh, ranka ya daɗe, an same ta. Dai tana gida cikin koshin lafiya, lafiya.
Eh, ba dai wani abu?
A ba wani abu wallahi, lafiya kalau wallahi.
Eh. Ok, to a closing din case din kenan da yanzu.
Eh, ayi gaskiya ba matsala, kawai ayi.
Ok, to ba damuwa. Ai ga ma yaron da ake wannan din.
Wace wannan yaron?
Eh, shi ne yaron. Sai inda wani jan kunne da kaga za ka yi masa sai ka masa.
A DPO, ai ku ne hukuma, ku ya kamata ku masa jan kunne. Kaga ba akan ne a ce ni ba wani abu, amma ku kuma kuka masa kaga ba matsala.
Wannan yayi kyau.
To a ba ku ne wallahi.
Ba damuwa.
To na gode.
Bai dawo ba, amma kwantar da hankalinka, ai zai dawo.
Amma ba za a bi samun sa can station ɗin ba?
Ai ba mai bin bayan sa. Kamar yadda suka tsare ku suka ɗauke shi, haka ina zama zama na za su dawo da shi gida.
To baba.
Baka sanya baba abokin naka yake ba ko?
Ba ka da labari lokacin da nake gardi na a garin Ɗan Ibro?
A ga da haɗin nan ma don jaraba yaran nan, na ce su zo su ɗebe haɗin nan, na ce su zo su ɗebe su, ba su zo ba. Amma wannan yaro, wannan yaro ba sa zuwa ba. Ka ga ai don ubansu ba gani da uwarsu za su karya gobe da safe. Ga da ta taho ta ce su zo su ɗebe haɗin a yi girba sana'a ma ba su zo ba. Eh, bari ƙarasa dai gonar. Kawai amma Ubangiji Allah ka raba mu da wannan cuta, Allah ka yaye mana wannan cuta. Ba dama yanzu a garin nan, ko in ce a ƙasar nan, ba dama yanzu ka ji mutum yana amai da gudawa. Da an kai shi asibiti za ka yi nan da nan kuma ba. Ah, lafiya nake jin kusur kusur, ɗan waye ne, waye a ciki? Eh, lafiya? Waye?
A waye kai to waye? Kama da yawan faman kai ba sa ba gurnani kake.
Na Ibro ni ne. Wallahi laruri ne kama ne sa.
To larura ka ga waye ne fito mana.
A'a, to ai ba hada ba da ɗan guntu kaɗan, ɗan yi haƙuri.
A'a, me kake yi?
A'a, ka yanzu kai ka rasa inda za ka je ka sauke larura ta ka sai a cikin gona ta?
A'a, Ibro, Ibro, wallahi larura, laruri, ka san ita larura in ta zo ta samu mutum, to ko ina ka samu kwarin ka ɗan aje shi.
Eh, ce shi yasa duk shekarar duniya hin ga dawa ta ta kowa fes fes sai ga ta ba ta wuni.
Albarka ce da kashi.
Da me?
Kashi.
Ta tsiya ce. Kana kuma ta albarka a jikinka ne?
Duk karkarar nan ka duba gonakin mutane. Ba wanda kai gonar ka kyau saboda albarkar da muke sama.
Ba wani albarka. Yanzu kai duk gwamnati duk ya ɗaya da take, duk sanarwar da take cewa kar a inga yin kashi a cikin gonaki, kar a inga zuwa kan hanya ana yin kashi, amma kai duk baka da ba, shi yasa gidanka daman ga kullum duka kuna fama da cutar amai da gudawa.
To, ai haƙuri, ɗan Ibro, shadda ta ta cika.
Ba zan haƙura ba, ba zan haƙura ba.
Ka samu ina baka haƙurin ma ina cewa malam. Kai, ɗan Ibro, duk abin da za ka yi ka je ka yi. Duk karkarar nan ba mai hana yin kashi a gonar nan.
Tun da muka samu wannan hatsaniya tsakanina da shi, aka neme shi ko sama ko ƙasa aka rasa. Yau shekara 20 kenan, ba wanda ya taɓa tambayar a ina yake tun kan haifi abokinka.
Ba na faɗa ma ba. Ai, ina gaya ma ai.
A'a, kana lafiya ina.
yanda suka
Ba abin da suka yi ma?
Ba abin da suka ma. Sai duka na, amma ba abin da kai sai gaskiya kawai da yarinta.
To alhamdulillah, baba ga ya ga gashi na ya dawo.
Ba na faɗa ma ba. Ai ina zaman zama na ce ma za su damu da shi gida.
Wai ya dai sai tsuka kake ta yi?
Wallahi abin da aka min ba kyauta mun ba.
Gaskiya ne, ba kyauta ma wallahi.
Doma na saci yarinya in kai ta ina? Ni ba ɗan kidnapping ba.
To ka gani, tsakanin da Allah. Gaskiya dai ba a yi ma adalci ba wallahi tallahi. Tsakanin da Allah. Wallahi ba a yi ma adalci ba.
To wai tsaya, ku wannan bestie bestie naku, dan Allah ku haƙura da bestie nan, dole ne bestie nan?
Kora uba kai, a wannan situation din da ake ciki a ce mutum ba shi da bestie a rayuwa, to situation ai ya kaɗe ai.
To bestie kuna magana.
Ku ba ku bar su ne zama auren su ba, ku ba ku aure su ba. In haka ne ku aure su ba.
Aure. Wai aure ba yake cewa ni da shekaran jiya na mai ma a mashin ɗina wallahi sai bana aka yi na tarba. Wai kaji wai aure. Wai ina muke da wani kuɗin aure?
To ba ku da ku sai zamani a cikin.
Jiya
ni ba ko bestin nan bane.
A to dama kai kace ai.
Zubin ka zaka duba baka ga yanayin zubin naka ba, wace ce ma ya mata da mata ma so mata ma yi bai ma da to wace ce ma za ta yi ta
Ni yanzu na da sun na shigo ne na kushe. Sai sa lafiya ta kalau ban shiga kowanne ne ba.
Malam, station fa da kake gani tsautsayi ne, kai ma bai wuce fada a kanka ba.
Ni kan ba zai fada saboda
Sai ka yi hidimar bestie, wannan abu zai faru da kai. Nawa ne wanda ba su da bestie suka shiga wani case aka je aka Police station.
Me yasa ni ban shiga ba? Me yasa ni ban shiga ba?
Baka duba zubin sa bane
ba. Wani best na kuna ɓata musu lokaci, kuna ɓata kanku lokaci.
Zaka kawai ka zo mu duba ma ɗaya.
Ina kafar wannan bestie ɗin nan nawa.
A'a,
Wala na hana shi.
Ni ba wani best na ya ji yawa.
Allah. Kuna cikin damuwa ba har ka sa mu dariya ba.
Kuma dai kawai addu'a dai kawai wallahi ku rabu da best. Allah ya raba ku da wannan.
A matsala. Ka je ka ci gaba da rayuwar ka yadda ake.
A bismillah.
Wallahi.
Ba laifi, ka ci abokina. Ni kana labarin cewar bestinta kwa an saka ranar aurenta sauran sati ɗaya kacal?
Kuma wace magana kake gaya min?
Magana da ka fahimta ni haka take.
Na je ni za ta yi aure kuma ban sani ba?
To, ka san kasancewar shi mutum, ina ga tana ɗan kunyar gaya maka ne sakamakon cewa kar ta faɗa maka ranka ya ɓaci. An sa ranar auren ta sauran sati ɗaya kacal ya rage.
Ka tabbata wannan magana da kake gaya min gaskiya ne?
A da gaske nake maka, gidanmu da gidanka ko ka manta ne?
To ai na ji magana ne wani gaba ɗaya ma babu daɗin ji. A yadda muke da ita, wallahi a ce wai auren ta ya kusa, baka gaya min ba har an sa rana.
Yi saura sati ɗaya ma yanzu abin da ya rage kacal saura sati ɗaya. Abokina, ya ka miƙe tashi ɗaya?
Ai dole. Wallahi baka ji yadda in ji maganar nan a raina ba.
A haba abokina, wannan kar ya dame ka. Saboda ina ga ta ɓoye maka hakan ne cewar ba ta faɗa maka tana jin kunyar ka domin cewar kar ta ga wani abu ya dame ka, shi saka ta ɓoye maka.
Amma dai abin da ake gudun ya faru, gashi ran nawa ya ɓaci.
A to abokina, wannan kar ya dame ka, ka yi haƙuri.
Zan yi bincike.
Shikenan, ba damuwa. Insha Allah.
Bari ni ce ma gidan zan.
A to gidan za ka tafi.
Wa alaikum salam. Wan Nasir.
Ya kake ne, ya gajiya?
Lafiya lau wallahi.
Je lafiya. Yau kai ne a ofis ɗin namu kenan.
Wallahi ni ne.
Allah sarki.
Wallahi ya fama da patient kuma.
Wallahi muna ta fama da patient.
Wallahi ko gaskiya mun daɗe mu wallahi. Dama invitation ɗin ɗaurin aure na ne na kawo ma nan da sati.
Yanzu bikinka a ce sai nan da sati 2?
Wallahi kai haƙuri, uzurruka ne suka min yawa.
Wani kamar Nadiya.
Eh, ita ce. Ka san ta ne?
Nasir, kai yanzu duk garin nan waye bai san Nadiya Besti ba?
Nadiya Besti. To abokina, tana da wani mummunan hali ne?
Ni dai ba zan ce komai ba, amma a matsayin ka na abokina dole in faɗa maka gaskiya. Saboda akwai wani bestinta da take so, iyayenta ma sun yi sun yi su raba su. Wallahi sun ƙi rabuwa, kuma ina tabbatar maka ko da ka aure ta, wallahi ba za ka iya raba su.
Kai!
Ni dai a matsayina na abokinka dole in baka shawara dangane da wannan. Gani nake kawai ba ta dace da kai ba.
Da shi bestin nata?
Gaskiya ne.
Kai. Na fi ƙarfin su rena min hankali na. Bai so su rena min hankali ba. Ka san ni ɗaliba ta ce a makarantar da nake koyarwa. Wannan ta sa na ga tana da tarbiyya, hankali, nutsuwa, wannan ta sa na yi tunanin na aure ta.
Mu dai kawai ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah kai mu lokaci, mu ƴan abubuwan ne na ƙarshe kenan. Amma dai ya kamata ka kiyaye.
Kuma abokina, ka sanyaya min jikina gaskiya. Amma ni dai gaskiya ba zan ɗauki wannan rainin hankali ba.
Ni a matsayina na abokin ka ya kamata a ce na baka shawara. Bestie kuma sunanta lafiya bestie gaskiya.
Abokin matata, abokin matata, abokin matata, abokin matata. Bestie dai aboki ne, na matata laifi ne, ita ta ɗauka daidai ne, cin amana shirme ne. Alkhairin so kyauta ne, sharrin so cuta ne, haƙurin so kuka ne, zaman aure lada ne.